Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Shek Malam Sidi Bashir, muna tare da kai anan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Allah ya taimake Shek. Masha Allah.
To sarki zaki, da fata an yi sallah lafiya.
Lafiya kalau Shek. Ah, barkanmu da sallah, barkanmu da sallah Shek, barkanmu da sallah. Allah ya maimaita mana.
Ta Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin amin Shek.
Ina yi wa ɗan garinmu barka da zuwa wannan fili mai albarka, Malam Alkanawi.
Masha Allah, yana jinka.
Malam Alkanawi, tambayoyin da Allah nake so zan yi guda biyu.
Na'am.
To ai amma sarki zaki, in ya kai ya sauka.
To shikenan.
Saboda na saurari kusan ƙarshen bayananku ne.
Na'am.
Wanda kake maganan cewa shi wannan bawan Allah Bakari da ya ce ko aka ce an ba shi salatul fati.
Na'am.
Irin wannan da'awar da'awa ce take nuna cewa mutum ya yi da'awar annabta.
Na'am.
Kusan daga wannan maganganun na fara sauraron jawabin ku ka samu matsalar haske, sai kuma aka sami yan matsaloli.
Na'am.
So a iya wannan inda nake so in yi tambayoyi a kai guda biyu. Tambayan farko, Mala Alkanawi, aksari kamar yadda muke karanta wajen malamai, kairu shahudin ko kairu shahidin shine a same shi daga wajen mabiyi kuma masoyi. Wato ba adalci bane ba ina so zan fassara maganar Ibn Taymiyyah in je in ɗauko fassarorin da sufaye suka yi maganganun shi ba, ba lallai in yi gane gaskiya a nan ba. Kazalika idan ina so in fahimci maganar wani sufi daga cikin sufaye, to ba adalci bane in tafi wajen wani malamin wahabiya in ce ya fassara min maganganun shi ba. Ba galiban bane ba ake iya samun su fassara daidai ba. Shin wannan da'awa na cewa wanda ya ce an bai salatul fati da'awa ce ta annabta, kamar yadda kai ta kotun daga hadisi kaza an ce kaza, hadisi kaza an ce kaza, hadisi kaza an ce kaza daga cikin littattafai, shin shi ne wannan wanda ya ce an bashi din an samu ya yi wannan da'awar ko cikin almajiransa mabiya wa'inda suka yi cewa shehunsu ne, an samu wani daga cikin sai ce abin da ya fahimta daga maganan malam shine cewa da'awar annabta ne wannan abin, ko kuwa a'a iya wa'incan fassarorin da waɗansu waɗanda wajen almajiransa ne, wajen masu irin fahimta su ne suka yi, ko kuma ku ne kuka fahimci cewa haka yake nufi, da haka kuka ɗora ma'anin cewa da'awar annabta ne? Idan akwai maganarsa shi sarahatan da ya ce da'awar annabta ce, ko wanda daga cikin mabiyansa almajiransa, da Allah mana buƙatar malam ya kawo mana wannan shahidi ɗin. Idan babu, kenan fahimtar ku ce. Idan fahimtar ire-iren ku ce, to fahimtar ku za ta iya zama daidai, za ta iya zama ba daidai ba. Kenan za a iya karɓanta, za a iya ajiyewa. Amma mafi kyawu a koma wurinsu. Shin wannan maganar da kace an baka salatul fati kana nufin da'awar annabta ne, ko a'a kana da wata ma'ana? Mu ji daga gare shi ko daga wajen malamansa. In malam yana da wanda Allah muna da buƙata, idan kuma babu to magana wannan fahimtar sa ce, kuma kowa na iya yin fahimtar sa. Wannan ita tambaya ta farko da nake so malam ya warware mu. Tambaya ta biyu.
Assalamu alaikum. A da kai ya tafi ta biyu.
Okay, in ji malam wai da ka tsaya ya bada amsa tambayar ka na farko, shi aje na biyu.
To bismillah.
To bismillah Shek.
To kamar yadda sarki zaki kai ma kanka ka san shaida ne. Wato kafin na ce yayi da awa annabta sai da nayi ta'arifin annabta. Ko? Amma zan Yawa zan sake wa ɗan uwa ta'arifin annabta ɗin ya ji.
Na'am, muna jinka.
Dan in ya ji da kansa to wato sai ya auna. A yana da kyau.
Mala Alkanawi, dan ya haƙuri da Allah, dan kada ka ci cajin ta kusa daukewa, kuma kila akwai masu son magana da yawa.
Ba matsala, kar
Annabta saboda alhamdulillah na sani. Abin da nake so na tambaya shi nake so kuran ka bani amsa. Shin Da'awar fahimtar ku ce ku ne kuka fahimci haka, ko ku akwai inda shi malamin ya faɗa haka, ko wasu daga cikin almajiransa?
Assalamu alaikum.
Shine tambaya ta.
Assalamu alaikum.
Saboda ni na san ma'anar annabta, kuma na karanta maganan da shi malamin aka yi, amma ni ban fahimci wannan fahimtar da kuka yi ba cewa yayi da'awar annabta bane ba. Shi sa ya ce shin ko ne kun fahimci haka saboda dalilin da ku dogara da su, ko akwai almajiransa mabiyansa, ko kuma shi da kansa inda yi wannan da'awa din? Shine tambaya din, ba maganan me annabta nake ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Sarki zaki, tunda ya ce ya san ta'arifin annabta, ai mutum ba sai ya ce wannan ba ne. Ta'arifi me yasa ake zuwa da shi? Me yasa ake zuwa da ƙa'ida? Dan idan abu suka faru sai a auna da waccan ƙa'idar a ga ya dace ko bai dace ba. Da haka ya zo mana da ta'arifin annabta, ta nan za mu gane cewa wanda ya zo da salatul fati ɗin da'awa annabta ya ko ba da'awa annabta ya ba. Lallai sai ya zo da shi wannan ta'arifin, ta nan za a gane. Amma kawai wai sai an
Okay, wato tun da kai ba za ka zo da shi, shi ya ba mu tarihin wannan annabta ko?
Yawwa, dan haka kuma sai in nuna masa cewa in ya zo da shi, sai in nuna masa to dalili kaza ya dace da kaza, wannan da'awa annabta ne, shi ya zo da ita yanzu.
Okay, amma kaman kan da yake tambaya cewa kaman shi Muhammad al-Bakri, Sheikh Muhammad al-Bakri, ba inda yake nunawa ga lafazin cewa na zo muku da zance na annabta ne, ko kuma a'a wasu almajiransa ba taba samun wannan ba, ko kuma shi domin ya ci ya nuna wai uku ne, wai innama ɗaya a ce shi kan kansa, na biyu almajiransa, ko kuma na uku a'a wayanda suke da'awa da shi, wayanda suke bi ma'ana abokan faɗansa, bi ma'ana wai kuka fahimci haka, ko shi ko kuma almajiransa.
Sarki zaki.
Na'am.
Wannan ba tambaya ba ce ta mai neman gaskiya.
Okay.
Yawwa, dan ka san dalili.
Na'am, me yasa?
Dan dalili shine, wato sarki zaki, idan mutum ya faɗi magana, wa'annan alfaz ɗin da ka gansu wasa'il ne wanda suke nuna mutum me yake nufi.
Na'am. Na'am.
Manzon sallama ya ce kuffa alaika haza. Dan haka ka kama wannan kawai. To a yanzu sarki zaki, yan haƙiƙa dan girman Allah suna fitowa su ce mu kafirai ne?
Ah, suna cewa su musulmai ne, kuma Tijjaniya suke cewa wasu.
To amma abin da suke faɗi musulunci ne ko kafirci?
A lafazin su yawanci kafirci ce.
To yanzu sai sun fito sun ce su kafirai ne, shikenan kawai sai su zama cewa ai wannan kenan. Ai shi yasa ai nace in dai so yake ya gane gaskiya ya zo da ta'arifi.
Wannan Malam Alkanawi, wannan kiyasin naka kuskure ne.
Eh, amma malam kana ai su kan kansu ba su ganin kansu kafirai.
Wannan
Yanzu haka wala Allah irin kallon da mu muka yi musu haka su fa suke yi mana fa, ya baka mamaki.
To ai kenan sarki zaki, in dai haka ne kenan za a gane wanda yake kambata.
Sarki Malam Alkanawi, Malam Alkanawi,
To malam kana ina ganin mu ji kola kuma. Eh, kola muna jin ka.
Abin da nake so malam ya fahimta, kada ya tafi zancen yan hakika ya bar maudu'in da muke magana a kai.
Eh.
Ai kana ji maudu'in da muke
Tambaya ta mai sauƙi ce, kuma Allah shi ne shahidi, ba tambaya ba ce kamar da kake cewa ta wanda baya son gaskiya, ba haka ba ne ba. Yawwa, na farko abin da nake so fahimta abu ne kamar yadda sarki zaki ya gwaro, ɗayan uku ne.
Eh, to abin da yake faruwa kana ji sarki zaki?
Ko dai shi Malam Bakari ne ya yi faɗi wannan maganar ya ce ya yi da'awar nafta yake nufi, ko wasu daga cikin mabiyansa almajiransa, ko kuma wasu ire-iren ku waɗanda ba sa tare da fahimtarsa su ne suka fahimci haka. Ɗayan uku ne. Shi ne nake tambaya, shin wanne ne daga cikin fahimtar ku ce, ko ku akwai inda shi ya wannan da'awar ko wasu daga cikin almajiransa? Very simple question. Ka iya ce min kurin a'a shi bai da'awa ba, almajiransa ba su da'awa ba, ko ne kuka fahimci haka. Kaga sai in ɗora tambaya ta.
To sarki zaki.
Amma za ka ce ba tambayar neman gaskiya ba ce ba, kamar ba kai min adalci ba.
Assalamu alaikum sarki zaki.
Na wa alaikum salam malam Kanawi.
Idan na bashi amsa ba zai ce a tafi tambaya ta gaba ɗaya wannan ta gaba ba, sai ya tsaya mun daddage a wajen.
Eh. Okay. To.
Yau dan yadda masa ya ji da kyau.
Masha Allah, yana jinka, yana jinka.
A'a, ai sai ya yadda.
Okay, insha Allah malam wai ka yadda in ya baka amsa shi ma akwai ababan da zai tambaye ka akai, ba wai ba za a bar shi gaba ɗaya a wuce ba.
Zan bashi amsa.
She ka bari an fahimce juna, ka yadda a haka?
Na yadda.
Malam kana wai ya yadda, bismillah.
To sarki zaki, qata'an yanda yake faɗi shi bai ce shi annabi ba ne.
Na'am. Shi bai ce shi ba annabi ba ne.
Yawa yawa shi bai ce shi annabi ba ne da bakinsa ya ce ni annabi ne, bai ce ba.
Na'am.
Sa'annan kuma waɗanda suke ƴan ɗariƙa suka san abin da suke, ba wanda zai ce shi annabi ne, shi Sayyidul Bakari.
Eh. Na'am.
To amma yanzu ta yaya muka fahimci cewa da'awar annabta yayi? Shine mun zo
Okay, ina zuwa, ku kuka fahimci cewa da'awar annab, ku kuka fahimta haka.
Yawa, mu ne muka fahimta.
Okay.
Dan haka yawa fahimtar mu yan a tsaya tsaya, kaka cikin kaka cikin magana.
Yawwa, to alhamdulillah, very simple. Kaga amsa ta ta fito kuma al'umma sun ji cewa shi Sayyidul Bakari Radiyallahu anhu bai yi wannan da'awar ba.
Sarki zaki, Sarki zaki, kada ya shiga mun magana. Shi yasa ai
Shan ya kuri, wai bai sauka ba. Wai bai sauka, wai na son ya sauka sannan. Wai bai sauka, wai bai sauka, kuma ya sauka.
Bismillah.
Bismillah, Malam Kanawi.
To ya sauka.
Shi yasa ai nace ma baya neman gaskiya.
Bismillah, bismillah, Malam Kanawi.
Sarki zaki, Mu ne muka fahimci haka, amma da molanka muka fahimta.
Na'am.
Mun fahimta ne saboda malamai sun yi bayanin me annabta. Yawa, kuma na kawo ta'arifin annabta, kuma guraren da yake na mahalli shahid cewa shi da awa annabta ya na tabbatar da su. To yanzu in ya zo ya ce wannan fahimtar tawa kuskure ce, ba shi kenan an gama ba, sai ya tabbatar da ita da ilimi, ya kuskurantar da ni da ilimi, ya bibiyi zantuka na ɗaya bayan ɗaya, sannan to sai in ce to nan fahimta ta kuskure ne. Amma mutukar ya ce ai tunda ba shi ya faɗi ba, ai tunda ba kaza ba ne, ba mu muka faɗi ba, kawai shi kenan, a wannan ba magana ba ce ta ilimi. Dan haka yanzu ya ji yanda nace yayi ta'ari, wato ya ji gurin da nace da awa annabta yayi, ko in maimaita masa, sannan sai kuma shi ya baje ni, sai ya ce wannan fahimta ta kuskure ce, dalili kaza kaza. Shine kawai zancen ilimi.
Bismillah, bismillah, da ka highlight shi kan wannan.
A'a, ya ji. A'a, ya ji, in bai ji ba sai in masa bayani.
Eh, a tun da yanzu muna kan haka, da na ji kaman kawai gaba dai kai haka nan da yafi.
To sarki zaki, kamar yanda wato na karanto a cikin littafi, kuma kai ma shaida ne, kai ma shahidi ne. Wato na kawo zance zantuka da yawa, amma tsaya in kawo masa zancen Imamul Qurtubi. Wato Ibn Hajar a cikin juz'i na 11 shafi na 113 ya kawo zancen Imamul Qurtubi inda yake cewa wato annabi, ya ce fannabiyu fil urfi huwa al munabba'u min jihati Allah ta'ala bi amrin yaqtadi taklifan, ya ce wa in umira bi tablighihi fa huwa rasulu. Yace annabi, ya ce shine abun bawa labari ta ɓangaren Allah, Allah ya bashi labarin wani abu ta ɓangaren Allah. Sayyidul Bakari, salatul fati yanda na tabbatar da ita a cikin kuma littattafai cikin Jawahirul Ma'ani, aka ce amurin ne ilahi, al'amari ne na Allah, la madkhala fihi lil uqul, kaga daga gurin Allah take. Sannan kuma yanda na faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, na faɗi juz'i na 1 shafi na 116, nace shi wato Aliyu Harazimi ya ce Sheikh Ahmad Tijani ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam annaha lam takun min ta'alif al-Bakri ay salat al-fatih lima ughliqa, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan an yamnahu salatan ala nabi sallama fiha thawabu jami'i salawati wa sirru jami'i salawat. Yace summa qala talabuhu muddatan, ya ce fa'atawul malaku bi hadhihi salati maktubatan fi sahifatin minan nur. Ya ce ya roki Allah, Allah ya bashi salatin da ya fi kowanne, a cikinsa akwai sirrika da ladaddaki na dukkanin salati. Yace neman sa yi tsayi, sannan mala'ika ya zo da ita, kaga dai daga gurin Allah ne. Daman a baya an faɗa lam takun min ta'alifil Bakari, shi sayyidin Bakari ba shi yayi ta ba. To kuma a ta'arifin Imamul Qurtubi da ya ce fannabiyyu, ya ce fil urfi huwa al munabba'u min jihati Allah, shine abun bawa labari ta ɓangaren Allah. Ita ma salatul fati ta ɓangaren Allah ta zo. Sannan ya ce bi amrin, da wani al'amari ya qatadi taklifan, da yake hukuntar da taklifi. Nayi bayanin al'akamu taklifiyya, ta wane waje salatul fati ta zamanto al'amari taklifi ta wajen cewa akwai lada. Dan al'ahkamu taklifiya guda biyan ne, imma wajibi, imma mandubi, imma makruhi, imma haramun, imma mubah. Salatul fati ɗayan biyu ne. In ka ce akwai lada cikinta, idan an yi akwai lada, in kuma ba a yi ba babu uquba, to ta zama mandubi, ta zama to mustahabbi. Mustahabbi kuma yana daga cikin al'akamu taklifiya. In ma ka ce dole ne a yi, ta zama to wajibi. Idan an yi akwai lada, in ba a yi ba akwai uquba.
To dan haka kenan tana daga cikin al'akamu taklifiya, wanda yanda suke faɗi cewa ba wajibi bace. Dan haka tana daga cikin al'akamu taklifiya. Imamul Qurtubi kuma a cikin ta'arifin annabta ya ce bi amrin yaqtadi taklifan. Saboda haka wannan shine mizanin da na ɗora Salatul Fati.
Masha Allah, mun gode.
In ma yana da sai zo ya biyo zance na, sai ya ce kaza da nace ba haka ba, ai babu ni
Shi yasa wannan hujja yake nuna cewa yayi da'awar annabta kenan. To Malam Bashir, kaji
Yawwa, to yanzu wanda ya kuskurantar da ni sai ya ka dalili.
dalilin da shi ma ya kawo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sheikh, bismillah Sheikh. Ya nuna abin da ya sa shi yake da'awar annabta.
Sarki Sarki Zaki, Sarki Zaki, Mal Alkanawi kuma na san yana jina.
Na'am. Na'am. Sosai.
Cewa kai za ka yi min ta'arifin nubuwa ba ta'arifin nabi ba. Akwai bambanci tsakanin nubuwa da nabi. Ta'arifin nabi kai ba ta'arifin nubuwa ba.
Oho. Tarifin nabi ba na nubuwa ba.
Ce man kai bari kai min ta'arifin nubuwa ba, amma ta'arifin nabi ka kawo. Kana magana akan ta'arifin nabi ne ko ta'arifin nubuwa?
Kai, wai ya zuba.
Ya kamata ka bambance wa mutane, kada ka cakuɗa masu abin su kasa ganewa.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Cewa kai za ka yi ta'arifin nubuwa ba ta'arifin nabi ba, kuma sai ka zo kai ta'arifin nabi.
Sarki zaki. Sarki zaki. Sarki zaki.
Okay, akwai bambanci kan tarifin nubuwa da tarifin nabi.
Ya kamata ka gyara wannan kuskuren tukunna.
Wa alaikum salam Malam Karau, bismillah.
Assalamu alaikum. Sarki zaki.
Bismillah Malam Karawi.
Tambaye shi annabi daga me aka ciro annabi, tambaye shi. Me yasa aka ambaci annabi annabi, daga me aka ciro annabi?
A'a, a'a, Alkanawi ba
To.
Kaga sarki zaki,
wannan ba ne dan Allah, yanzu kake wa mai magana ta adalci, ilimi amana ne.
kana akwai alamar kai ba ɗalibin ilimi ba ne.
Shin akwai bambanci tsakanin ta'arifin nubuwa da ta'arifin nabi ko ku babu?
Wallahi. To da me aka
Tsakaninka da Allah.
Oh, Allah ya sa mu dace.
To, Malam Karawi, wa akwai bambanci akan tarifin nubuwa da tarifin nabi?
Idan akwai bambanci tsakanin ta'arifin nubuwa da annabi ko ku ba bambanci? Idan har da akwai bambanci, me yasa zaka kawo ta'arifin nabi a wajen ta'arifin nubuwa? Ka kawo na nubuwa ma mutane su fahimta kai tsaye.
To eh, to ba matsala, tsaya na kawo to.
Amma wannan ba amana bace ta ilimi ka ce za ka yi ta'arifin nubuwa kuma ka ɗauko wani ta'arifi saboda dogaranka da wani abu daban, kamar inda kuke dogaro da wayannan maganganun da kai wayanda ba su da tushe akan cewa wai wannan yayi da'awar annabta ce.
Eh, ba matsala. Ba matsala. To to ba matsala, tsaya na ta. A tsaya na kawo, tsaya ta'arifin nubuwa din. To tsaya na kawo yanzu ta'arifin nubuwa din.
Yawwa, to alhamdulillah, yanzu dai tun ta'arifin nabi ka kawo ba shi muke magana ba.
To shikenan.
Muna ta ka ce ta'arifin nubuwa za ka kawo.
To shikenan na
Bismillah.
To shikenan, kamar yanda a karatu na sarki zaki na bayyana. In ka duba a cikin wato ƙamus.
Na'am.
Hello?
Muna jinka, muna jin, masha Allah, muna jinka.
Sarki zaki, ba zan yi masa taƙayidin ƙamus guda ɗaya ba.
Na'am.
Dukkanin wani ƙamus, imma munjid, imma kuma wannan wanda zan kawo mu'jamul ma'ani shine yanzu zan kawo shi. Imma kuma dukkanin wani ƙamus da yake da shi ya ɗauko shi. Madda ta naba'a na kawo a cikin karatuna. Mu'jamul ma'ani in ka duba madda wato ta naba'a, na yi wannan ta'arifin, ya ce annubuwatu, ya ce taklifun ilahi liwahidin min al-bashari yakhtarahu Allah litablighi risalati ila an-nasi. Sarki zaki, mu koma. Aka ce taklifun ilahi, annabta shine taklifi ne na Allah. Taklifi na Allah imma wajibi, imma mandubi, wanda Salatul Fati yana daga ciki. Taklifun ilahi aka ce na Allah.
A'a, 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 Alkanawi, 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 da Allah dakata, dakata da Allah, mutane ake su fahimta wannan fassarar taka ba daidai ba ne ba.
A kaka shiga mun da tsaya na gama, tsaya na gama, kaka shiga mun da magana.
Ya kamata da Allah.
To, ma,
Tsaya idan bayani.
A'a, ai kai kakkai mutane ta dalili ka rikita su.
In kuma baka neman gaskiya,
ma,
Ni faro ka fassara baki da baki, annubuwatu kaza kaza, ka fassara mutane su ji gwari gwari.
eh to ba matsala in
Kada kai sharhi, ba na son sharhin ka. Muna son bakin matani din da fassara kawai, ka bar mutane su sharhi.
eh?
So na ji ka fara kaucewa daga fassara.
Wato fasara da Malam Kano yake yi, nashi na kansa yake yi, ba na littafi yake yi ba kenan.
Kai.
Ba fassara bakin yake bi ba, ya fassara mutane yanda malamin ya rubuta a bakin. Sharhi wannan ya riƙe nashi, kowa yana da sharhin sa. Baki da bakin muke so mu ji fassara, me ya ce, menene nubuwa?
Sarki zaki. Sarki zaki.
Na'am, na'am, na'am Malam Kanawi.
Yasa na ce ma abin da yake faruwa, jama'a wa'insu suna kutsawa inda cewa wato ba su da masaniya a game da abin.
Eh.
Kaga da nace taklifun ilahi, kalmar taklifi kalma ce ta usulul fiqh. Malaman usulul fiqh ne suke amfani da ita. Shi yasa suka ce mata al-ahkamu taklifiyya.
To ai nan ba mahallin ta bace ba, taklifin ilahi a ma'anan nubuwa ba mahallin ta bace ba, ma'anan wancan na usulul fiqh ba ne, mal alkanam shi nake so kai gwari gwari.
Tsa'a ishiru oke ba mahallin ta ba ne. To yaya ne kai ma'anarsa?
Ka ɗauko ma'anar taklifi na usulul fiqh kana so ka fassara shi a wajen ta'arifin nubuwa, shi yasa ce kai baki da baki.
Bayyana. A bayyana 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 kai, bayyana kai, ni na yi shiru. Tsaya na janyo yanzu kai sai ka
A'a, kai ne matani yake gaban ka, kai ne matani yake gaban ka, sai dai in kai min izini ka karanta baki in fassara maka.
a eh to yau wato shikenan zan yi tsaya na yi. Hello?
To bismillah, to
Yau wa
Na muna ji, bismillah.
bismillah.
taklifun ya ce annubuwatu, sai ya ce taklifun basar. To shikenan ina ji, fassara. Taklifun fassara ina.
Annubuwatu ita annabta
Eh.
Na
taklifun nauyi ne, taklifi ne, nauyi ne. Mu ji zuwa.
yaya kamar nauyi? Ai ya kamata kai bayanin kai a fahimtar ka. Yaya kamar nauyi?
A'a, to ai sai ka karasa taklifin ilahi nauyi ne da Ubangiji yake dorawa.
To
Taklifin ilahi nauyi ne na Ubangiji.
okay.
Na'am.
To taklifun ilahi ina jin ka.
Sai me?
Nauyi ne? Eh, a nawa kace?
Annubuwatu nauyi ne na Ubangiji
Eh yawwa, to liwa min al-bashari, liwahidin min al-bashari.
ilahi
Hello?
ga ɗaya daga cikin mutane.
Yawwa, liwahidin min al-bashari yakhtara wallahu litabli yakhtara wallahu
Shi Ubangiji shi ne yake zaɓa daga cikinsu, shi ne yake
Wato
litab
zaɓe, yake zaɓar wannan mutumin
to litablighi risalati.
domin ya isar da saƙonsa.
da gaske kuwa yanzu ana karanta ana fassara ke. To bismillah.
Sarki zaki, sarki zaki.
Na'am. Na'am.
Eh wallahi abin da yake faruwa kamar yanda ai na ce ma, kaga da yake cewa nauyi ne.
Kaga sarki zaki zai goce ko? Ya kamata ka karasa mutane su gane fasiran da kake yi, sanin da kake yi mutane daban. A nan kake kuke yaudaran mutane.
To assalamu alaikum.
Wa
Annabta nauyi ne na Ubangiji. Wannan nauyin na Ubangiji Allah shi ne yake zaɓa daga cikin bayansa ya ba wani daga cikin bayansa domin ya isar da saƙonsa.
Tsaya, nauyi kamar ya tsaya, menene nauyi? Menene nauyi?
Wannan shine annabta.
Eh to menene nauyin?
Wato ita annabta Allah ne yake zaɓar mutum daga cikin bayi ya ce ga saƙo na je ka isar.
Menene nauyin? A iba
Shine wannan takalifin ilahi din.
to iba tsaya, menene nauyi?
Amma kana so ka yaudari mutane ka ɗauko wani takalif a samun takalifin kamsa ka kawo wajibi da waye da waye da waye, ba wannan ba ne ba.
Menene nauyin? Wai yazi billahi, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
A nan ba wannan, ba wannan usulul fiqh ba ne mala alkanawi.
Ba shine wai na usulul fiqi ba.
Nauyi ne na Ubangiji yake ɗorawa wani daga cikin bayinsa wanda kuma shi ne yake zaɓa. Wannan tarihin kwata-kwata ba zai taɓa ko akan Sayyidul Bakari ba domin bai cika su ba.
Allah ya sa mu dace.
Na farko ba Allah, kowa ya san cewa ba Allah ne ya zaɓe shi ba. Shi kuma annabi Allah ne yake zaɓar sa.
To assalamu alaikum.
Na'am.
Kenan ka yi da awarka ba miki cewa wai shi annabi ne, kuskure ne da ta'arifin.
Assalamu alaikum.
Domin yanzu ka karanta annabi Allah ne yake zaɓen shi.
Assalamu Sarki zaki, sarki
Na
Ba wani mai
zaki,
eh Shek ma
hankali na nesa ko na kusa da zai ce wai
sarki zaki.
Shek Malam Karawi na sallama, bari mu ji shi.
Sayyidul Bakari wai.
Bari mu ji abin da yake so ya faɗa.
Shi yasa ai nace ma uwa baya son ya fahimci gaskiya tun a farko. Amma yanzu nauyi, wani irin nauyi? Kaso nawa ne nauyi? Yanzu ilimin ka, in kana da ilimi, shi zai gaya ma nauyin cewa wani iri.
Okay, ina yanzu ka yi.
Dan akwai nauyi na wajibi, akwai nauyi wanda Allah ya ɗora wa jama'a su yi, amma in ba su yi ba babu wannan laifi a kai. Akwai kuma nauyin da Allah yake ɗora mutane. Shi yasa ai nace ma kai yanda kake abin da ya cuce ka kana ji.
Mala Alkanawi, Mala Alkanawi, dan haƙuri da Allah minti ɗaya, ya haƙuri minti ɗaya da Allah, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah.
A yanzu in bayanin wani irin nauyi ka so
Wannan ma'anar takalifin da kake ɗaukowa na usulul fiqh nan ba mahallinsa ba ne ba. A nan a wannan tarifin taklifi ba da wancan ma'anar ba ne ba. Na cewa ko ya zama wajibi ko ya zama mustahabi ko ya zama halal ko mubah ko makamantansu. Ba wannan ba ne ba, a nan da ma'anar shi ne na lugga taklif, in ɗora maka wani nauyi, wata mas'uliyya, shine ma'anar taklif a nan.
da
Ba da wancan ma'anar na usulul fiqh da kake kawowa kake ruɗa mutane da shi.
to shikenan. To
A nan mai ta'arifi na nubuwa ya yi amfani da ma'anar ta lugga ba da wancan istilahi na malaman usulul fiqh ba.
assalamu kaga ka tsaya ma so kake ci juna da ka tsaya ina magana.
To mu ji Malam Karawi, mu ji Malam Karawi.
Ai san ba za mu fahimta ba. Ai san mu za.
Muna jin ka Malam Karawi.
To yanzu nauyin da annabawa suke zuwa da shi wani iri ne, yaya yake?
Very good. Wai wani irin nauyi ne?
Sannan yana da
A'a, ai Nauyin Ubangiji maɗaukakin sarki shine zai kalla a cikin bayan shi sai ya ce ga saƙona, zan ɗora maka wani nauyi.
A sai ka bayani. Eh. Eh. Eh.
Shine wannan ma'anar taklifin ilahi ɗin.
Eh. To, eh, saƙon ya tsaya.
Wani irin nauyi ne? Nauyin shine ga saƙo ka je ka isar zuwa ga al'umma.
Tsaya, tsaya, tsaya mana. To nauyin tsaya mana, tsaya mana.
Wannan shine nauyi ɗin.
To ai in na ce ma in dai kana so ka fahimta za mu fahimci juna. Shine nauyin ko? Shine nauyin.
A wannan a ta'arifi ba shine ma'anar taklif na wannan ta'arifi ɗin.
A'a, ba matsala. To tsaya, tsaya, na ji, na ji, na ji. Nauyin da Allah yake aiko annabawa, kawo mana misalin nauyi ɗaya da Allah ya aiko annabawa.
To alhamdulillah. Gashi nan Allah ya aiko manzon Allah da Alƙur'ani, Allah ya aiko Musa da Attaura, Allah ya aiko Isa da Injila. Duk wannan nauyi ne da Allah ya ɗora musu, sai su isar da Injila ko su isar da Zabura ko Attaura ko Alƙur'ani. Wannan shine taklifin da Allah ya ɗora musu.
Yawa, to shikenan.
Ga misalin nan na baka.
To shikenan. Shi a cikin Alƙur'ani me da me a cikin Alƙur'anin?
A to kaga wannan kuma mun fita daga maudu'i kuma yanzu. Mun fita daga kan maudu'i kuma yanzu.
A muna ciki, muna assalamu alaikum, muna ciki.
Ba maganin me da me a cikin Alƙur'ani ba. Muna maganar taklifi ne na ta'arifin nubuwa.
Muna ciki me? Sarki zaki.
Zancen abin da ke cikin Alƙur'ani kuma wannan wani bahasi ne kuma daban.
Sarki zaki.
Na'am.
Sarki zaki.
A cikin abin da ke cikin Alƙur'ani halali ne da haramun, kowa ya sani.
To.
Yawwa, okay, to shikenan.
Ko a ce ku yi ko a ce ku bari.
Yawwa, kaji ko sarki zaki an zo wajen. Ya ce abin da ke cikin Alƙur'ani haramun ne ai da halali. Kaji an zo wajen ko?
Na'am, na'am.
To ya ba wa kansa amsa, wannan nauyin da shi ne. Kaga wato wannan shine an burge annabi.
A ba ɗaya ba ne ba, ba ɗaya ba daidai ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba.
Tsaya. To wani irin
Shi yasa masu sauraro inda ba su yi karatun bayan da kake faɗa kuke yaudarar su, kuke ruɗa su, amma ba ɗaya ba ne ba, ba daidai ba ne ba.
A'a, wani irin nauyi ne a cikin Alƙur'ani to? To wani ne a cikin Alƙur'ani?
Wannan fahimtar ka ce. La ba asa ka mita haka, amma ba haka ba ne ba.
Kawo nauyi. To
Nauyin da muke magana a kai, muna maganan taklifin ilahi na ta'arifin nubuwa. Sai kake ɗauko ma'anar shi na istilahin malaman usul fiqh kake fassara wa mutane shi.
Allah Allah ba. Assalamu alaikum. Sarki zaki. Sarki zaki.
Na'am.
Dan ka rikita su ka ce musu salatul fati mai da'awar shi ma ya ce annabi ne.
Sarki zaki. Assalamu alaikum.
To masha Allah, Malam Karan, muna jinka.
Sarki zaki, sallah da aka ce a yi sallah nauyi ne Allah ya ɗora mana ko ba nauyi ba?
Eh, nauyi ne.
To sallah wajibi ce ko kuma sallah wato kawai in kaga dama ne ka yi?
Wajibi ne.
To to
A sarki zaki, sarki zaki, a wannan amsa kuskure ce.
A to ina zuwa wai tsakanin ku ne.
Wannan amsa kuskure ce. Ba kowace ba ne sallah take zama wajibi.
To wai amsa kuskure ne ma.
Ba kowace ba ne ba.
A
A
Wani lokacin sallah tana zama wajibi.
ba koyaushe ba ne sallah take zama wajibi ba.
Eh, ba kowace, shi ya sani. Ba kowace ba ne sallah take zama wajibi.
to shikenan, tsaya, to shikenan, ya isa, ya isa.
Wani lokacin mustahabi ce.
Salloli guda biyar nauyi ne ko ba nauyi ba ne? Salloli guda biyar.
Salloli guda biyar wa'anne?
A okay, kai yanzu baka san okay, kai yanzu baka san salloli guda biyar ba.
Wa'anne ne salloli guda biyar?
To shikenan, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Eh, ko har yanzu baka san A har yanzu baka san salloli biyar din ba.
Ina jin ka. Ina jin ka. Sarki zaki ya fita daga maudu'i, yana cewa ka fita daga maudu'i a wajen tambaya, amma shi yanzu ya fita daga maudu'i.
Eh, to eh, kaga wannan zama gaskiya na Malam Alkanawi ne, amma Malam Alkanawi ya ce wai kai ya sauka, wai mu bar shi.
Ka koma, mu koma kan maudu'in mu.
A kai ya sauka wallahi, kai ya sauka sarki.
Eh, to ka gani, na ga
Ya koma kan yanda ya
Kai ya
wani bawan Allah Malam Yusuf Sani wai sarki zaki gaskiya baka kyauta ba zama na Malam
ce
A ni ne nace a bashi.
Alkanawi ne. Wallahi eh, Malam Karawi tun da farko tun bai tambaya bai ce min don Allah dan Annabi ya gaba da Allah da Annabi ka a bari ya sauka in bar shi.
Ni ne nace a bashi.
To kaga abin da ya sa.
Ni eh, ni ne nace a bashi, amma sarki zaki ina so ya ji ni
To
Mala Alkanawi, Mala Alkanawi, Mala Alkanawi, idan har abin nan ana yi ne don mutane su fahimta, ba
abin da zan faɗi. A kaga ka bani ne magana, zan baka kai magana wallahi.
eh,
Zan baka kai magana.
sarra ake so a shigo da shi ba. Kamar yadda ka sa sharaɗi dole ya tambaya yi akan maudu'i, to kai ma bai kamata a wajen bayan ka fitar daga maudu'i ba.
Zan baka kai magana. Kada ka zo da cewa a kana ji ba ba matsala. Eh to tsaya, tsaya in gama bayani.
Mu koma kan maudu'in mu, kan tambaya ta har yanzu baka amsa min ba, baka bari ma na kammala amsar ba.
Zan baka kai magana. Zan baka kai magana.
Ka zo ka shiga wani abu daban wani mutane ba za su fahimta ba.
Sarki ai yanzu ka in nace a sauke ka ka ce ban kyauta ba, amma ina faɗi ka ka bani na faɗi.
Muna magana ne akan muna magana ne akan maudu'in fahimtar cewa
to kola.
In nace a sauke ka zaka ce ban yi kyauta ba, amma ina faɗi kana faɗi ka ƙi ka bani ne magana.
Eh, yasa Malam Bashir don Allah bari mu ji Malam Karawi, ya haƙuri Malam Bashir. Bismillah Malam Karawi.
a wallahi ban da damuwa, ban da damuwa in ya ce a sauke ni sai mene me ya rasa me na abin nan, ni ban cutu wallahi.
To ai kana ji a to
Ko ya ce a sauke ni ko ya ce a bani, wannan ra'ayin shi ne wallahi, ni ban da damuwa sarki zaki.
Eh, saboda ai ranar Talata kana da karatu.
Ala ra'ati.
Bismillah Malam Karawi, muna ji.
Eh, abin da yake faruwa sarki zaki, ina so masu sauraro ko da shi bai fahimta ba, ko da shi baya nufin ya gane, ni ba ni da matsala da shi, amma masu karatu kaga suna ji.
Na'am.
Na'am.
Kuma wannan abu da yake yi, Sarki Zaki, ana magana yana dariya, kaga babu kimantawa da mutuntawa. Ni ban ma dariya ba. Kaga wannan yana daga cikin nau'i.
A ai magana abin dariya kai.
A'a, a'a.
Abin dariya, magana ta ce abin dariya ai.
Okay, to ni abin da ka faɗi ni ba abin dariya ba ne? Wallahi abin dariya ne, amma ban ma dariya ba saboda ina da abin faɗi.
To kai dariyarka, kai dariyarka.
A'a, ba.
Wai ana kai dariya?
Buzan ba saboda babu kimantawa a ciki, wallahi buzan ba.
Saboda muna son mu fahimta.
Kana
Yau
To bismillah.
to shikenan, kai haƙuri, in ya bata maka rai kai haƙuri,
tsaya Sarki Zaki.
Masha
ba za a sake ba.
A'a, ba matsala, ita kawai abin da nake so in nuna ma cewa wannan nau'i ne na mutumin da ba shi da dalili. Dan haka kawai ka faɗi dalilinka. Masu sauraro ne ai ya kamata su yi dariya ba.
To bari in faɗi dalili na. To saurare ni in faɗi dalili na, saurare ni yanzu.
A'a,
In faɗi dalili na, in dalili na kake so in ji.
tsaya mana. To ina jin ka, ina jin ka, yi bayani.
Na farko dama tambayar da na yi, duniya ta ji cewa Sayyidul Bakari ba inda yayi wannan da'awar da kuke faɗa.
In yawa. Na'am.
Almajiransa ba a samu na nesa ko na kusa wanda yayi wannan da'awar ba, alhamdulillah. Ya ake kuke wannan da'awar ku ne kuka fahimta.
Na'am.
Ta ya kuke fahimta ka kawo dalilin cewa ai a ta'arifin nubuwa gashi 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 kaza.
Na'am.
Sai na ce maka to wannan fahimtar ka ce za ta iya zama daidai ta zama ba daidai ba. Domin ni gashi ga ta'arifin a gabana, wannan ta'arifin kwata-kwata ni da na karanta shi ban fahimci cewa wannan maganan ta Sayyidul Bakari cewa da awaci ta annabta ba.
Na'am. Na'am.
Domin bai cika shaɗar sharaɗin ta'arifi ɗin ba. A cikin ta'arifin nubuwa an kawo Allah ke zaɓa.
Na'am.
Sayyidul Bakari waye zaɓe shi? A cikin ta'arifin nubuwa an ce Allah shi ke aika mutum domin ya isar da mutane.
Na'am.
Na'am.
Sayyidul Bakari ya ce mana an turo shi cewa gashi Ubangiji ya turo shi ga wannan saƙon cewa ya isar mana. To kaga duk ta'arifin bai cika shi ba. Dan haka fahimtar ku kuskure ce kan wannan ta'arifi din da kuka gina fahimtar taku. Wannan shine dalili na. Ban ce kada ku fahimci haka ba, kuna da dama ku fahimci haka, amma kuma mu ma ku za ku iya barin mu mu fahimci akasin haka. Tunda shi bai faɗa ba, almajiransa ba su faɗa ba, yanzu kowa zai manto fahimtar sa shi kenan. To fahimtar taku kuskure ce mu a wajen mu, kamar yadda kuke ganin kila fahimta ta ko fahimtar mu ma ta zamanto kuskure.
Na'am.
Domin dai a wannan ta'arifin da ka kawo na nubuwa kwata-kwata bai nuna ko a nesa ko a kusa cewa yana ma da alaƙa da wai dan Sayyidul Bakari ya ce malak ya zo ya bashi salatul fati a ɗabbaka ta'arifin nubuwa akan shi ba, kwata-kwata ba su haɗu ba.
Na'am.
Wannan shi ne dalili na.
Na'am. Eh to ka gama? Ka gama?
To eh, ya gama, bismillah Malam Kanawi. Bismillah.
Eh, ina jin ka, ina jin ka.
A eh to idan ina yi kaka samun baki. Ka gama?
Eh, bismillah, bismillah Malam Kanawi, bismillah.
Bismillah, bismillah.
A ka gama to kaka samun baki. Sarki Zaki.
Na'am.
Kamar yanda nake gaya masa, wato tabbas abin da ya samu matsala a kai shine dukkanin a ilimi na shari'a in ka ji an ce taklif, dukkanin ɗaliban ilimi sun sani. Taklifi, tsaya in ƙara ɗauko ma abin, yana da kyau, ina zuwa, tsaya in ɗauko littafi Sarki Zaki, saboda kada ya zamanto cewa an yi haka kawai.
To.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikas salam Malam Kanawi.
Yawwa Sarki Zaki. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam Malam Kanawi, bismillah.
Sarki Zaki, wannan littafin Alwajiz ne fi usulul fiqh.
Ah, okay, ba da mu ba mu ganin ka saboda wurin ka ya je off.
Eh, a ba matsala, zan faɗi shafi kuma zan karanto littafin yana hannuna.
Bismillah. Masha Allah. Na'am.
To Sarki Zaki, farko inda ya samu matsala shine duk inda ka ji taklifi, ka ji an ce taklifi a shari'a, to abin da ake nufi da taklifi shine wata magana ta Allah. Sarki Zaki, wata magana ta Allah wacce a cikin wannan magana ta Allah ɗin in ma dai ta kasance wajibi, in ma dai ta zamanto wannan, in ma dai ta zamanto mandubi, in ma ta kuma tana ta'alluki ne da wannan ɗin baligai. A cikin usulul fiqh, Alwajiz fi usulul fiqh, zan karanto. Shafi na 25, Sarki Zaki, ya kawo ya ce al-hukmu wa aqsamu, ya ce al-mabhas al-awwal at-ta'rifu bil hukmi wa aqsamihi al-asliyyah.
Ah, Malam Abdullah Zaki. Na'am.
Sarki Zaki, ya ce wal hukmu inda al-usuliyina.
Na'am, na'am.
Yace abin nufi da al-hukmu a wajen malaman usulul fiqh, ya ce huwa khitabullahi,
Na'am.
Na'am.
Shine zancen Allah almuta'alliqu bi af'alil mukallafina. Zancen Allah ɗin wanda yake da alaƙa, wanda yake ɗamfare da ayyuka na waɗanda aka kallafawa.
Na'am. Abdullah Zaki.
Idan an ce at-taklif, sarki zaki, ko in an ce al-mukallaf, shi yasa da mai Akhdari ya ce wa yajibu alal mukallafi.
Na'am. Na'am.
Al-mukallaf wannan ismu maf'ul ne, wato wanda aka kallafawa. Shi yasa da yake ta awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, thumma haddai zuwa ƙarshen aya wa haddai zuwa ƙarshen abin da ya kawo. To ya ce abin da ake nufi da hukunci, ya ce shine zancen Allah wanda yake da alaƙa da ayyukan baligai. Wato idan an ce al-mukallaf shine al-muslim al-baligh al-aqil, musulmi ba kafiri ba, baligi ba yaro ba, sa'an nan kuma mai hankali ba mahaukaci ba.
Na'am. Na'am.
To sarki zaki, zancen Allah ta wane ɓangare ake samo shi? Ta hanyar annabawa.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ta hanyar annaba ake samo wannan zancen Allah ɗin. Me zancen Allah ɗin? Shine wanda yake da alaƙa da ayyuka na wanda aka ɗora wa nauyi. Sai ya ce biliqtida aw at-takhyir aw al-wada'i. Ta hanyar nema Allah ya ce ayi abu kaza. Akwai nema na wajibi, akwai nema na ba wajibi ba, na mandubi kenan. Kuma yayi bayani a ƙarshe. Sai ce aw at-takhyir, ko kuma a ce at-takhyir, wato zaɓi. Zaɓi ƙila ka aikata ko kar ka aikata, wannan almuba kenan. Sa'annan al-iqtida ɗin yana iya ɗaukar cewa talabul fi'l ko kuma talabul tarki. Neman a aikata shine wajibi yake ciki da kuma mandubi. Neman a bari, akwai nema na tilas dole a bari, haramun kenan. Akwai na nema an nema cewa a bari amma ba wajibi ba ne, kaga kenan makaruhi kenan.
Na'am.
To sai ya zo sarki zaki bayan ya kawo ma'anar alhukumu ya ce khitabullahi ta assalamu alaikum.
Bismillah, bismillah Sheikh.
Yawa, bayan ya kawo ta'arifin al-hukum ya ce khitabullahi ta'ala al-muta'alliqu bi af'alil mukallafina. Sai ya ce wal maqsudu, abin nufi bi khitabillahi da zancen Allah, ya ce kalamuhu, ya ce shine zancen Allah, ya ce mubasharatan, zancen Allah kai tsaye. Sai ya ce wa huwa al-Qur'an, shine al-Qur'ani. Dan haka zancen Allah shine hukunci. Hukuncin nan da me yake da alaka? Yana da alaka ne da takalifi. Al-mukallaf shine mutum mai hankali, baligi, musulmi. Sai ya ce akwai zancen Allah kai tsaye shine alqur'ani, ya ce au bil wasitati, ko kuma zancen Allah ne ta hanyar wasita. Sai ya ce wa huwa ma yarji'u ila kalamihi min sunnatin aw ijma'in wa sa'iril adillati shar'iyyati allati nasabaha ash-shari'u li ma'rifati hukmihi. To sarki zaki, abin da yasa ya kasa ganewa, ya je wa gida ne ba wai ta kofarsa ba.
Oho.
Shi da ya zo yana ɗauka at-taklifi a lugha. Akwai bambanci sarki zaki da al-haqiqa al-lughawiyya da kuma al-haqiqa ash-shar'iyya. Idan ana magana annabta, zancen musulunci ake, zancen shari'a ake.
Na'am.
Saboda dan haka to yanzu in ya zo zai fassara, sai ya fassara da at-taklifu a shari'a da aka ce taklifun ilahi, to zancen shari'a ake. Dan haka shi yasa na koma me at-taklifu din, dole shari'a ce za ta gaya mana, amma shi sai ya makale a lugha, ai shine nauyi. Sannan kuma daga kansa sai da ya tike zuwa ga nauyin nan shine abin da nake nufi. Dan ya ce nauyi ne wanda Allah ke ɗorawa. Sai ai ya ce nauyin nan kuma yana cikin Alƙur'ani ko kuma Attaura ko kaza. Sai na tambaye shi nace to me a cikin Alƙur'ani, wani irin nauyi ne? Sai ya ce kamar irin na su sallah, na su wannan kaza kaza. To a cikin sallah kuma a nan ne aka samu sallah ta wajibi, shine wanda wai nace masa salloli biyar, sai ya nuna wai bai san su ba. Kaga ba wa alama ba wai gaskiya yake nema ba.
Dan ba wanda za a ce masa salloli biyar ya ce wai wane salloli, in dai neman gaskiya yake. To sai ya tsaya wai yana tambaya wai wani irin salloli. Na ƙara bayyana masa. Sai ce to wai ai sallolin ai ba duka ba ne ai wajibai. Sai na ce to azahar da la'asar fa. Sannan waɗanda suke ba wajibai ba, sarki zaki, sun shiga cikin mandubi ko kuma sunna ko kuma tatawwu'i. Kaga sun shiga ciki kamar sallah wacce muka yi a wannan azumin. Kaga ai ba wai wajibi bace, amma idan an yi akwai lada, in ba ai ba babu zunubi, ta shiga cikin al'akamun taklifiya. To shi yasa ai nace inda ya samu matsala shine ya je wa gida ba ta kofarsa ba. Shi da aka ce at-taklif sai ya makale a lugha, zance ake a shari'a. In ka ji an ce annubuwa, zance ake na musulunci, zance ake na shari'ar addini ta musulunci. To don haka akwai alhaqiqatu shar'iyya, ita ce za ta fassara ma at-taklif, ba wai lugha ba. To kaga a nan ya kauce hanya. Sa'annan kuma sarki zaki, a zancensa ya ce wai da na fassara ai shi wai an ce ai cewa taklifin ilahi liwa'idin min al-bashari yakhtara wallahu litabligi wannan litabligi risalati ila nasi. Sai ce wai shi Sayyidul Bakari wai waye ce an zaɓe shi? Haba dan uwa, zaɓin sa aka yi mana tunda har aka bashi salatin da yafi kowanne lada. Shin shi hakan ba wai zaɓi ba ne? Me yasa Allah bai ba kowa ba, sai shi aka keɓance shi aka bashi? Shin haka ba wai zaɓi ba ne? Sannan kuma ya ce wai ba a umarce shi wai zuwa ya kawo wai jama'a ba. To me yasa ku ƴan ɗariƙa ku kuma kuke yi tunda san ba a ce ku yi ba? Kaga dan haka sarki zaki akwai alamar wa shi yasa ai nace shi yasa yake faɗi ina faɗi, shi yasa na bar shi ya gama. Sannan sarki zaki, abu na ƙarshe, yanda ya ƙara nuna min cewa ya yi haƙuri, duk da cewa ina magana yana dariya, ni ba zan yi dariya ba, amma masu sauraro masu zuwa makaranta sun san abin da yake faɗi na, sun kuma san abin da ni nake faɗi. Wai sai ya ce ai wai ta'arifin wai annabta wai ya tambaye ni, wai ba ta'arifin annabi ba. Kaga nan ma sarki zaki ya ƙara nuna cewa me shi yayi haƙuri, yanda ka san ba shi da alaƙa da ilimi ko yana da alaƙa da ilimi, wani abu yake so ya tabbatar na san zuciya. Wai sai ya ce ai ta'arifin wai annabi na kato. Sarki zaki, me yasa annabi ya zama annabi? Har malamai sukan faɗi suke cewa annabi ya zama annabi ne saboda an saukan masa da iqra. Suka ce nubbi abi iqra wa ursila bil muddassir. Manzon Allah ya zama annabi ne ta hanyar saukan masa iqra. Saƙon Allah ne, wahayin Allah ne.
Na'am.
Sa'annan kuma faɗin ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, ta nan ya zama manzo saboda an ce ya isar. Shi yasa sarki zaki su yi haƙuri, galiban irin wannan ne matsala, amma har yanzu bai warware abin da na tabbatar ba. Na tabbatar da yayi da annabta, na ka dalilai. Duk kuma abin da yayi masu sauraro suna ji, in ma dalili ya kawo suna ji, in ma ba dalili ba ne suna ji. Da haka wannan shine abin da zan faɗi, amma akwai alamar gaskiya ya shigar wa abin ne ta window ba wai ta taga ba gaskiya, shi yasa muka samu matsala da shi.
Masha Allah. To bismillah Sheikh Malam Bashir.
To da Allah ni ma kaɗan, da Allah ni ma kaɗan saurare ni. Ina so malam Alkano, da Allah ni ma kaɗan saurare ni.
Ai ni yanzu ba zan ƙara sa ma baki ba sai ka gama.
Sarki zaki da masu saurare, kusan wannan abin da malam Alkanawi yayi shi ake cewa alfiraru min alhaq, guje ma gaskiya.
Na'am.
Kwata-kwata ya guje wa abin da yake ya kamata mutane su tsaya su fahimta. Saboda me? Na farko, tun daga inda ya saki layi shine da bakin shi rikodin ɗin nan yana nan, za a yi ɗauko shi a sa. Da bakin shi ya ce bari in yi maka ta'arifin nubuwa, sai kuma ya zo yake min ta'arifin nabi, bayan kuma akwai bambanci tsakanin su. Kila wanda bai yi karatu ba zai gano me yasa ya haka ba. Dalilin shi na haka shine a ta'arifin nabi ne zai iya samun dama ya makala wannan mummunar da'awar da suke jingina Sayyidul Bakari, amma a ta'arifin nubuwa ba shi da wannan ƙofa din. Shi yasa sai ya tsallake da bakinsa, ba ni na matsa shi ba, yake bari in maka ta'arifin nubuwa, sai ya kuma yake ta'arifin nabi. Kaga a nan babu amana ta ilimi kwata-kwata, tunda akwai bambanci. Bambancin nan ko da 1 bisa 10 ne a amana ta ilimi ya kamata ka faɗe shi yanda yake.
Amma sai ka je ka ɗauko wani ta'arifin daban, ba ta'arifin da kake zaka yi ba, domin wancan da kake so ka kawo shine zaka iya buɗe ƙofar ka jingina wannan mummunar da'awa ɗin.
Amma na Sheikh Bashir, Sheikh Bashir, Allah saka maka da alkhairi, Allah saka maka.
Saboda haka ni ba ni ba ne ba nake kin
Wato a kaman a Hausance shi a ce maka annabi, shi kuma a ce maka annabawa. Wato Qur'ani ya bambanta kan da ake ba da tarifin su, a ce maka wannan annabi ne, kuma ya bambanta kuma wannan annabawa ne, ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne.
Wato sarki zaki, ba annabi da annabawa ba ne, annabi da annabta shine a Hausa.
Annabi da annabta, Allah saka maka da annabta.
Akwai bambanci tsakanin annabi da annabta.
Eh, Hausa na ne ba gane ba.
Annabi ne da annabta.
Annabta.
A
Eh, ya kuri.
ka'ida ta ilimi ma, mutum kafin a koya mishi wane ne annabi, ya kamata ya san menene annabta tukunna.
Okay.
Sai ya fara sanin a makaranta, sai ka fara sanin mecece annabtar. In ka santa, sai a ce maka to duk wanda ya cika wannan sharaɗin shi ake cewa annabi.
Oho, oho.
Amma baka sako ka ce annabi shine kaza ba, sai ka ɗauko kuma ta'arifin annabta ka ɗora mishi. Wannan kuskure ne a usulubin tadrisi ma. Malamin da ya sa abin da yake ba zai fara koya maka ma'anar annabi sannan ya koya maka ma'anar annabta. Ka gaya wa mutum tukunna mecece annabtar, domin annabi shine wanda Allah ya bashi annabta. To kafin ka san ma annabin, mecece annabtar da ake ba wa wayannan mutanen da ake cewa annabawa? So akwai bambanci. Ko a Hausa in aka ce wannan annabi, wannan annabta, akwai bambanci, kowa ya sani. Ko
Na'am.
Sarki zaki ya kai gama
malamai sun bambanta shi, malam Alkanawi ya sani. Kuma da bakin sa ya ce bari in kawo maka ta'arifin annabta, sai kuma ya zo yake kawo ta'arifin annabi saboda ya cimma wata manufa tashi a wannan ɓangare din.
yi masa tambaya ina kawai gama.
Sannan maganar da yake ce so mutane su fahimci wannan, annabi daban, annubuwa daban. Ta'arifin nubuwa da malam ya kawo, ya yi ƙoƙarin ya tadlisin shi na gano na fassara mutane suka ji, kwata-kwata ba zai ɗabbaƙu ba akan Sayyidul Bakari. Kuma takalifi da yake ta faɗa yake bata mutane lokaci, yake karanta littafin usulul fiqh. Na faɗa tun farko a ta'arifin nubuwa, ban san ko malam Alkano yana da wani malami banda wannan wanda ya kawo, wanda ya fassara cewa takalifi, in malamai suka zo ta'arifin nubuwa suka ce taklifin ilahi, suna nufin wannan ma'anar ta usulul fiqh ba. Ba ina mishin cewa in aka ce taklifi a usulul fiqh ga abin da ake nufi ba, wajibi ko kaza ko kaza, ba shi nake musu ba. Amma ba a zo wannan ba tukunna, domin in wannan ne da aka ce taklifin ilahi zuwa ga wani mutum wanda Allah yake zaɓe shi liyuballighahu, ya isar da sako, wannan saƙon a cikin shi ne ake samun taklifi na usulul fiqh da malam Alkano yake so yake. Amma inda ya samu shubuha, ya samu kuskure, kuma ya ci amanar ilimi tun da farko, shine da yake a fassarar ta'arifin nubuwa da yake karanta mutane taklifin ilahi, sai ya fassara shi da taklifi da ma'anar islahin malaman usulul fiqh. Nace ba daidai ba ne ba a nan a ta'arifin, a wannan dai, wannan ta'arifin dai da ma'anar ta lugawi ne.
Na'am.
Nauyin da Ubangiji yake dorawa ɗaya daga cikin bayinsa su je su isar da saƙon shi zuwa ga mutane.
Na'am.
Wannan shine fassarar, amma sai ya shiga ƙoƙarin ya alakanta wanda bai karatu ba zai gano haka ba. Me yasa Alkanawi ya dage sai an tafi akan ta'arifin usulul fiqh? Saboda wannan ne yake so ya dora wannan mummunan wato da'awar da ake jingina wa shi sai Bakari cewa wai yana da sun fahimci yayi da'awar annabta, wanda kuskure ne, kuskure ne. Kuma ya gyara maganarsa a nan yanzu kafin ya rufe, ya ce ya tabbatar cewa Sayyidul Bakari yayi da'awar annabta. Sayyidul Bakari bai yi da annabta ba. Kai da kanka faɗa, almajiransu ba su ba, ku ne kuka fahimci haka, ku ne kuka fahimci cewa yayi da'awar annabta. Amma a magana ka cewa wai ka tabbatar wa mutane Sayyidul Bakari yayi da'awar annabta, wannan kuskure ne. Tun amsa ka ta farko al'umma sun ji, kai da kanka ka ce bai yi da'awar haka ba,
Sarki zaki ya gama.
To.
almajiransa ba su yi ba.
To ka gama.
Eh.
Assalamu
Amma wannan da'awar ku ne kuka fahimci haka saboda irin wa'annan dalilai din.
Eh to
To, masha Allah.
So ala kulli hal,
Eh.
a sarki zaki kai
wannan tarifin gabaki ɗaya
Eh.
ina da tambaya ɗaya.
ba shi da alaka a ɗabbaka shi akan Sayyidul Bakari. Takalifi a cikin tarifin da malam ya kawo ba takalifi da ma'anar istilahin malaman usul fiqh ba ne ba. Na'am, akwai wannan zai zo a cikin iblaq, a cikin tabligin da zai zo a na gaba, amma ba a wannan ba. Sannan babu ta nesa ko ta kusa da wani hankali lafiyayye
To sarki zaki eh to na assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam.
da zai iya fahimta cewa wai Sayyidul Bakari
Eh.
Ina da tambaya.
yayi da'awar annabta ne saboda dogaro da wannan. Wannan mummunan zato ne, mummunan fassara ce mutanen da suka yi Sayyidul Bakari.
To,
To assalamu alaikum.
Amma bai faɗa ba, almajiransa su faɗa ba, mai hankali lafiyayye ba zai fahimci haka ba daga tarifin nubuwa kwata kwata.
masha Allah. Masha Allah.
Assalamu alaikum sarki
Wa wa
Wannan shine tarifin
zaki kai
alaikum salam malam Kanawi.
da yake so yi.
To, insha Allah, a Sadi Bashir, da mun so domin callers na da yawa, malam Kanawi.
ya sauka kai ya sauka. A sarki zaki ya faɗi wani abu yana da kyau ya yi wa kowa bayani.
To, masha Allah.
Yawwa, tambaya na farko da zan masa, ya kawo mana bambancin annabta da annubuwa. Shine uwa ya ce akwai bambanci.
Okay.
Annubuwa gashi zan faɗa. Mecece annabta? Ita annabta shine aikin da Ubangiji yake ɗorawa wasu daga cikin bayansa da yake zaɓa domin su isan mishi da saƙonsa. Wannan shine ma'anar nubuwa. Wani nauyi da Ubangiji yake ɗauka ya ɗorawa wani daga cikin bayansa wanda ya ga dama ya zaɓe shi.
Na'am.
Ya ɗora mishi wannan nauyin. Wani nauyi yake ɗora mishi shine ga wani saƙo na ka je ka isarwa da al'umma shi.
Ma'anan nubuwa kenan.
Kuma shi ma sai ya zama muktarinan bin nubuwa.
Sarki zaki, assalamu alaikum.
Wannan ita ce ma'anar nubuwa.
To, ma'ana annabi kuma fa.
Ma'anar annabi ba, annabi shine wannan mutumin da Allah yake zaɓa da kansa ya aike shi da wannan saƙon, shi ake cewa annabi.
Eh.
Kaga akwai bambanci.
Eh.
Sarki zaki, assalamu alaikum.
Mutumin da Allah yake zaɓa daga cikin bayi ya ɗora mishi nauyin isar da saƙo shi ake cewa annabi.
Assalamu alaikum. Sarki
Na'am.
Amma annubuwa shine ɗora nauyin isar da saƙon ga wanda Allah ya zaɓa zuwa ga mutane, shine nubuwa.
To sarki ya gama au ya sauka.
Masha Allah.
Assalamu alaikum sarki
Wa alaikum
Sani ko za a
zaki.
salam sosai muna ji kama da karawi.
samu malam.
Wannan abin da ya faɗi ba wai bambanci ya nuna ba, kuma wannan ɗaliban ilimi ba sa kawo haka a matsayin bambanci. Dalili shine, sarki zaki,
Yanzu saboda Allah ba bambanci a wannan tarihin guda biyu, malam Alkanawi? Saboda Allah ka ji tsoron Allah, Ubangiji yana jinka.
tsaya na yi magana, tsaya magana,
Tsakanin ta'arifin annabi da nubuwa babu bambanci.
tsaya na yi tsaya na yi magana mana. Kaga na tabbata in ku ne yanda nake magana kake sa baki, da tuni kun ce a sauke ni. Amma kaga yanzu ni ina magana ka ƙi sosai wallahi.
Na'am. Na'am.
Ai masu sauraro suna ji, inda ni ne nake wannan da tuni kun ce a sauke ni. Wannan shine ka'ida.
Ka kyauta zato, ka kyauta zato, ka kyauta zato, ka yi kyakkyawan zato.
Amma kaga ka ƙi banni ne. To
Ba gaskiya ba ne ba wannan. Ni dai ban san wanda ba, ni dai wallahi ba zan ce a sauke ka ba, sarki zaki ya sani.
Na'am.
To assalamu
Ka kyauta zato.
Wa alaikum salam.
assalamu alaikum sarki zaki.
Wa alaikum salam. Na'am.
Dan gaba a matsayin ilimi idan aka ce wai ya kawo bambanci, ba wai ta'arifi yake kawowa ba. Yawa in dai ɗalibin ilimi ne ya san abin da yake, zai ce a'a, bambancin annabi kaza. Kaga yanzu a sa wa a misali ana kawo bambanci tsakanin ar-rasulu da annabi. Yanda ake kawo bambanci sai a ce a'a
A
Eh,
a tsaya tsaya in bayani.
ar-rasul ar-rasul da risala.
Malam Kanawi, lokacin mu ya kai da na so Malam
Karka kiyasin da kake ba daidai ba ne ba.
Sarki zaki,
Bashir yayi zancen sa ya sauka, wasu kuma su shigo. Ka gane, Malam Kanawi, saboda kaga
wa baya son zuciya ne, kaga ya ka abu ba wai daidai ba, ina bayani kuma ya ƙi ya banni na yi. Ai da sai ya banni.
a ni na shigo cikin magana na ce na
A'a, to ai yanda kuka irin yanda kuke wa Sayyidul Bakari ku fahimci kuskure. Yanzu ni gani da raina na yi magana amma ka fahimci ba dai ba yanda na fahimta ba. Ni ba haka nake nufi ba. Ka gani ina da raina ma ka fahimci kuskure, ina da Sayyidul Bakari wanda baya duniya.
To ba haka wai kake nufi ba, waye ce ka bar hanya?
Ni da kaina yanzu ne magana ko minti 5 amma ka fahimci ta kuskure.
Sarki zaki, sarki zaki, ina ganin ka sauke shi kawai.
Kaga ya kamata in yi magana.
To.
Eh, Allah ya sa mu sauke shi.
Sarki zaki, alhamdulillah, na gode insha Allah.
Mun gode, mun gode sosai Malam Bashir, Allah ya saka da alkhairi. Sai di Malam Bashir, Allah ya saka da alkhairi.